Idan kuna bibiye da mu a cikin sashen namu na Ko Kun San a cikin shirin Gari Ya Waye, sashi ne da ke kawo muku tarihin abubuwa daban-daban na da da na yanzu, wanda wasu kun san tarihinsu, wasu ko ba ku sani ba. To a wannan karan mun zo muku da tarihin wani kasuwa ne a nan jihar Kaduna wanda aka fi sani da Kasuwan Barci. To ko kun san dalilin da yasa ake kiran kasuwan ta Kasuwan Barci da wannan suna? Ko kun san shekaran da aka kirkiri wannan kasuwan ta Kasuwan Barci? Mun zanta da ɗaya daga cikin sarakunan da suka jagoranci kasuwan a baya mai suna Alhaji Bello, inda ya mana fashin baki game da tarihin kasuwan ta Kasuwan Bacci. Ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance.
Wato asalin ranar 8 ga watan 5 1974, zamanin tsohon gwamna marigayi, Allah ji kansa, Abba Kyari, aka ce za a yi ginin Central Market wanda yake ake ce mata yanzu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. To sai aka ɗebi rabinta aka dawo da ita nan kasuwar Tudun Wada. To kwana 14 ne tsakanin su da kasuwar Tudun Wada. To Allah da iko yake, sai ta fi haskakawa fiye da kasuwar Tudun Wada. Lokacin nan aka yi wuta a kasuwan Bacci, lokacin na sarkin kasuwa. To sai lokacin nan kantoma ana ce mishi Sawawa, kai na nan ma da ransa. Ya zo ya tambayi dalilin da ya sa, sai ya ce to tun da yake haka ne, yanzu zai zauna da council na local government ya ba da daman cewa in ya zauna da council a nemi daman a yi decking. Ya zo ya aiko da takarda ya ce ya ba da wata 6 duk kowa ya mai da rumfan shi decking.
To bayan mun kammala wannan fira ne da sarkin kasuwa Alhaji Bello, ba da dadewa ba gwamnatin jihar Kaduna ta ruguje wannan kasuwan na Kasuwan Bacci da sunan za ta sabunta kasuwar. To mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwan da ke da shaguna a wannan kasuwa da kuma halin da suka tsinci kansu bayan ruguza wannan kasuwan.
Sunana Ibrahim Yahaya. Ya mun dai gode wa Allah halin da aka shiga yanzu. Bayan Allah da yawa da an ce dai an ba a san bara ne, amma yanzu an samu tare bara. Dan ko wasu wallahi yanzu sai dai su yi bara. Dan ni dai yanzu kaga wannan sana'ar ta, to ita ce nake dan yawo da ita, ina samun na abinci, kuma dama ita nake a cikin kasuwan ma. To amma na san akwai wanda ni ko bai kai kamar ni ba, wanda yanzu dole shi sai da ya bara. Wani yana da iyali. In Allah sa gwamnatin nan da dai da muka zaɓi gwamnatin nan dai mun san muna alaman ga alamar adalci a ciki. To muna fata Allah sa yanzu ma za ta taimaka kasuwar nan. Gashi dai wata 2 yanzu ba a yi komai a kai ba. Muna fata Allah sa za ta tausaya, ta yi abin da ya kamata, ta taimaka mana a sami da ana cin abinci. In ba haka ba, bayan Allah sun shiga halin ha'ula'i.
Sunana Ganiyat Abdulganiyu. Ai gwamnatin Kaduna gaskiya ya yaudare mu ne. Saboda me? Mun sa riga mun je mun yi rawa, duniya sun gani muna son shi kuma mun zaɓe shi tsakaninmu da Allah. Shaguwan nan mu akalla ya kai guda 10. An rusa kasuwan kuma komai ba duba mana ba, ko sisi ba ba mu ba. To, ya gwamnati dai ya san halin da muke ciki, don gaskiya an duke mu a hana mu kuka. Ba inda za mu yi sana'a, don muna kawo kukanmu ga gwamnati ya duba al'umman talakawa sun yi yawa cikin kasuwan Bacci, ya dube mu da idan rahama.
Sunana Alhaji Bala Kata, Kasuwan Bacci. Na farko dai mu ba za mu ce komai ba, muna ganin shi in Allah ya soyar da wannan gwamnati dai tunda ta zo ta rusa mana wannan guri, muna kyautata kamar magana da ta faɗa abun mai yiwuwa ne. Muna ganin za a iya zuwa a zo a gyara wannan guri, in ma ci gaba ne kamar yadda ta faɗa, mu zo mu samu cancanta yadda ya kamata, mu zo mu samu duk wanda yake yana da guri a gurinsa, kamar yanayi malam ya bayani kan cewa za a taimaka mutane, kowa a safunta masa, wani ma bai da hidin aka samu ƙari a bashi. To mu alhamdulillah ba mu so a ce yau gurin nan ya lalace, tunda yanzu ga take-taken gurin ya ɗauko lalacewa gaba kiɗa, tunda mu gaba ɗaya mun faɗo daga sama ne muka zarce rijiya. Mu da muka zo, Alhaji, lokacin da aka ruguza gurin nan muka zo, gwamnati na farko bata ba mu guri ba, ba inda aka ce mu je mu zauna. Na biyu kuma muka zo muna ta ya za a yi, ya za a yi, sannan kuma wannan matsala ta zo ta afka. Ai a matsayin mu wanda za mu ce a ce ba a san ci gaba, ai kuskure ne. Da aka zo aka manna kwana 3, ai ba mu jayayya ba. To shine muka tabbatar da kan cewa wannan al'amari mun tabbatar daga Allah ne.
Sunana Alhaji Ali Mai Safa, Kasuwar Bacci. A matsayina na ɗan kasuwar Bacci da nake sana'a wannan kasuwa, gaskiya ruguje wannan kasuwa bai mana daɗi ba, domin mun fuskanci abubuwa marasa daɗi ga sunan birjik. Na farko, ba adalci a wannan rusawa da aka yi. Manufa a nan shine inda da adalci za a zo a ɗauki kowa, sunan kowa a rumfarsa da sunan shi da lambar wayan shi da lambar rumfar shi da layin da yake, cewar idan an zo gwamnati ta gina wannan kasuwa za ta dawo muku da shi. To kaga tun daga farko za mu fara sa cewa lalle za a yi mana adalci. To amma sanadiyar rusa wannan kasuwa, wallahi yanzu gashi nan kayana sai akan titi, akan titi muke zama. Ina da rumfuna guda biyu, amma yanzu an zo an ce da aka rusa rumfunan nan ba ko ɗaya, ba wani ihsani da aka yi mana, ba wani guri da aka ba mu aka ce mu koma mu zauna a wannan guri. Idan gwamnati ta gina wannan kasuwa Za mu dawo gurin nan.
Sunana Alhaji Bala Milton, kasuwan bacci, Kaduna. Gabar da gwamnatin jihar Kaduna ta rusa kasuwan bacci, gaskiya bisa billahi wata gaba ne wanda lokacin 'yan kasuwan bacci sun fara tasowa, sun fara kawo wani mataki na kasuwanci, sai gwamnatin jihar Kaduna ta zo ce za ta rusa kasuwan bacci, ta rusa shi, ta mai da mu baya. Amma mu a wannan lokacin da an nemi shawarwarin mu, da za mu ba gwamnati shawaran cewa ya kamata kafin ta rusa kasuwan bacci ta zo da tsari ne. Abin kaico shine sai ta rusa kasuwan bacci ba tare da haɗin kan 'yan kasuwan bacci ba. A yanzu haka ta bar mu a warwatsi. Za ka samu mutum yana da rumfa, kamar ni yanzu ina da rumfa guda biyu a kasuwan bacci. Akwai abokanai na, in muka fito yanzu sai dai raɓe-raɓe, ba mu da inda za mu je mu zauna. Kuma kasuwan nan tana nan a fili yanzu wata 3, in ka je ka kalle ta, ko bulo ba a fara sakawa ba.
Gwamnatin nan fa ta ce za ta rukusa, wato za ta sabunta wannan kasuwan ne. Baka ganin wannan ci gaba aka kawo muku?
Eh, ci gaba ne, amma ci gaban mai haƙar rijiya. Abin da yasa na ce haka, misali yanzu ta ce za ta sabunta kasuwan bacci, za ta dawo da 'yan kasuwan bacci rumfunan su. To akan wani ka'ida za a dawo mana da shi? Kyauta ne? In ka je ka kalli ka'idan da suka sa, na farko sun ce sai ka in za ka sayi rumfa kamar kimanin miliyan 3, za ka biya 10%. A 10% ɗin nan banki tana da kashi 9 nan interest, kuma duk shekara za ka dinga biyan wannan interest din. Sa'an nan za ka yi certificate na CAC naira 25,000, za ka biya kuɗin banki naira 4,500, za ka yi takardar zama ɗan Kaduna, za ka yi takardar zama ɗan Najeriya. To wani talaka ne ke da daman yawan wannan? Mu fa a kasuwan bacci mun sani, Abdullahi, idan ka kasa mutanen kasuwan bacci masu rumfuna kashi 100, wallahi tallahi kashi 80 ɗinsu idan sun zo kasuwan bacci sai an ba su naira 200 da za su yi kuɗin mota ko za su ci abincin rana. To irin wayannan mutanen ne za ka zo ka gina kasuwa ka ce musu miliyan ko miliyan 4 su saya? Wannan ya nuna ma gwamnati bata ma tsaya ta yi nazarin abin da ke faruwa a cikin kasuwan ba. Wallahi dan kwangilan da zai zo ya gina wannan kasuwan, in ma ya gina, to asara zai. In dai 'yan kasuwan bacci ne za su dawo, sai dai wasu baki su zo daga daban.
Me yasa ka ce?
Saboda a karye suke 'yan kasuwan bacci, masu yin harkokin kaɗan ne.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, kuma za a dawo a ƙara sabunta wannan kasuwa domin al'umman su dawo su ci gaba da harkokinsu. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye dukan.